Kira na ansa, na ƙara jin kira na ansa. Lawan dawa dawa izo yake neman mu. Sarki Ɗantani a Dawanau. Ko wani baban duna. Tawo da hanzari Oga Baushe. Tawo da hanzari Oga Baushe. Tawo uban ajanda. Ina kamar mun magaji mai gada. Tawo da hanzari a ƙaura. Na wanda su muke zuwa muke dawowa.
Farko dai sunana Abdullahi Muhammad, mai dawan Ɗanlawan, Ɗanlawan ɗin Gombe. Ina nan Gombe State, cikin maƙeran Gombe State. Wannan wasa da ka gani, gadansa muka yi a wajen iyaye da kakanni, ba wai a sama kawai muka same shi ba. Wuta ko ta murhu, wuta dai kawai duk mai suna wutan da za a hura ta ta kama, insha Allah za mu yi wasa da ita. Ba ya lallai iya wannan ta maƙera ba, ai wannan ta fi kowace. Don saboda ita wannan wutar da kake ganin ta, ƙarfen ma tana iya narka shi. Kaga kuma bara kaga ta fi sauran wutar da za a hura ta a murhu ko kuma wani abu makamancin haka. To ka san kowace sana'a da kalan nata al'adun. Yanzu mafarauta an zo wasan mafarauta, in na mafarauci zai yi biki, ana haɗuwa a yi gangami a je a yi wasan farauta a ƙofar gidansa. Haka zalika maƙeri in zai yi aure ko suna, ana iya taruwa a je a yi bukukuwa. Ka gane? Sannan haka wanzamai su ma idan sun tashi yin biki, wani hidima na murna, ana iya haɗuwa a je a yi wasa na al'adu. To shine makamancin haka. Kaga abin da ina son gaya maka wani abu. Kaga asibitin duniya, kaf asibiti ba maganin wuta. Sai dai a kai ka asibiti a je kawai a shafa maka jibi, a ta baka maganin zogi. Amma in dai maganin wuta, ko ƙonewa ka yi, ka zo maƙera ka ce shagon Adamu Edi, ko kuma ka je gidansa, yana nan bayan gidan sarki, gidanmu kenan. Idan ka zo, za a zo za a baka maganin wuta, za a baka na shafa, za a baka na barbaɗawa, sannan kuma za a baka na sha, wanda zai kashe wutar ta ciki, wannan kuma shine zai kashe wutar ta waje. Dan ko asibiti aka je, nan gidan nan suke dawo da su, sai dai su shafa maka jibi su baka maganin zogi. Asibiti ba su da maganin wuta, kamar idan mutum ya ƙone kenan. Lambar mu shine 081 30 98 32 47.